Ya sunanka?
Hamisu.
Hamisu. Daga ina kake?
Gada.
Gada ina?
Nayali.
Gadan Nayalli? To me ka zo yi nan? Ina kake nan yanzu? Ka san inda kake? Ina ne, ya sunan nan? Baka sani ba? To yanzu me ka zo yi kai nan?
Mu bara muka
Bara kuka zo? Makaranta kuke koko a gidanku bara? Almajiri ne kai? Eh? Da iya
An gudun hijira ne.
'Yan gudun hijira ne? Aka turo ka ka yi bara? To ina mahaifiyarka?
Eh?
Ina mamanka?
Tana an san Unwala.
Unwala? To nan inda kuke da babanku kuke zaune? Eh? Ita mamanku ba ta tare da babanku ne? To sai ya turo ku ku zo ku yi bara? Ko bai san kun taho ba?
Ya sani.
Eh?
Ya sani.
Yana ina shi baban naku?
Yana gida.
Yana gida kwance? Lahiyar shi lau?
Barayi suka halbe ya.
To yanzu kai ka samu wani abu tun da kuka hito? Baka samu ba? To yanzu ka san inda za ka? Ina za ka je?
Iyakan.
Nan wurin? Ku yi bara ku samu abinci sai ku koma? Eh? To yanzu in ka samu abincin ka ci ka ƙoshi, za ka koma gida? Eh? To, al'umma Annabi, kun ga dai abin da yake gudana. Yara ne ƙanana guda biyu. Na tabbata ita wannan ƙaramai ba zan iya cewa ga shekarunta ba. Wannan dai bata wuce shekara 2 ba wannan. Shi kuma wannan dududu bai wuce 3, 4, ya yi nisa shekara 5. Su za su ciyar da kansu. Gashi sun fito daga gadan Nayalli, sun tako fiye da kilomita 3 zuwa 5, sun taho neman abinci. Al'umma Annabi, mu ji tsoron Allah, mu riƙa taimakon bayin Allah nan, mu taimaka musu. Ya sunanki kika ce?
Husna.
Husna. Sunanki Husna? To yanzu daga kin san daga inda kuka taho? Ina? Ina? To nan kin san inda kike nan wurin? Ina ne nan? Eh? To, Allah ya kyauta.